Ya halatta mutum ya riƙi ruƙiyya matsayin sana'a, ko kuma wani ya yi wa wani istihara har ma ya ce masa abin alkhairi ne ko sharri ne a gare shi? To na farko, ita ruƙiyya daidai take fa da aikin likita. Abin tambaya, shi likitanci sana'a ne? Eh? To ai ta ma ruƙiyya likitanci ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa mutum daga cikin su dai akwai Abu Sa'id al-Khudri, hadisin yana Bukhari. A ƙarshe sai guzurinsu ya ƙare, sai suka biyo ta wani ƙauye, amma mutanen ƙauyen ba musulmi ba ne. Su kuma mutanen ƙauyen sai suka gane wa'incan musulmi ne, sai suka ce su taimaka musu da ruwa da abinci, suka ce ba za mu ba ku ba. To da Allah ya so ya taimaki musulmin, kan su fita daga garin sai sarkin garin kunama ko maciji suka cije shi. Duk jike-jiken da ake yi na gargajiya suka yi masa, amma ya kasa warkewa. Sai suka ce to ga wa'ancan bakin, duk da mun musu rashin mutunci mun hana su abinci, amma a kirawo su a yi jinga da su, in suna da wani magani irin nasu na garinsu su bamu, in sarkinmu ya warke mu biya su. Aka kira su Abu Sa'id al-Khudri, ya ce sai muka zo, suka ce kuna da magani? Muka ce muna da shi, amma ba za mu ba ku kyauta ba, yadda kuma ba ku yi mana mutunci kun ba mu abinci ba. Suka ce to nawa za mu biya ku? Suka ce tumaki 40, sai kun ba mu akuya 40. Suka ce mun yadda, in dai kuka ba mu maganin sarki ya sha ya warke za mu ba ku. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce ku kawo min ruwa a koko. Suka kawo, sai ya tofa Fatiha, ana ba wa sarkin take tashi. Suka kawo tumakansu 40 suka ba su. To amma suna ba su tumakan 40 sai suka tuna to ai annabi bai ce da mu mu karɓa ba. Sai suka ce to mu koma, ba za mu ci ba, mu koma Madina da tumakan mu gaya wa annabi. Suna zuwa suka gaya wa annabi abin da ya faru, suka ce tofi muka yi, amma mun shar'anta ba za mu yi ba sai an biya mu, gashi kuma an biya mu tumakai 40. Sai annabi ya fashe da dariya, sai ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai amma kun yi kyan kai, waye koya muku cewa Fatiha ana tofi da ita? Sai annabi ya ce iqsimuha bainakum wadribu li ma'akum sahama, ku raba tumakanku ni ma a kasa da ni. Kuma ya ba da cikakkiyar ka'ida, inna ahaqqa ma akhastum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da za ku yi a biya ku ku ci halak malak, hidima ga littafin Allah. Amma abin mamaki, mutum sai je biya a makarantar ABCD kuɗi mai yawa, amma a makarantar da za a karantar da ɗansa Fatiha zuwa minal jinnati wan nasu daga amma ba zai biya kuɗi ba, ƙyashi ma yake. Shi yana ganin nan dole a yi sadaka, can kuwa ai dole a to wannan jahilci ne. Da haka baturen mulkin mallaka ya kashe ilimin addini, yasa ba ma sha'awar addininmu da kanmu. Yanzu ba kowa ne ya sa maka ba ka son ka zama malam ba, kanka ne baka sani ba. Ina faɗa lokaci bayan lokaci, baturen mulkin mallaka da ya zo ya gane Bahaushe ko ƙasar Najeriya ta arewa komai suna da shi, ya zo ya tarar da mu da kayanmu, kuma kaya na kamala na mutunci. Ya tarar da mu muna da tsari na shugabanci, administration, muna da mai unguwa, muna da dakaci, muna da hakimi, muna da sarki, muna da tsarin shari'a, komai, muna da tattalin arziki, muna da ilimi na rubutu da hanyar da muke communicating, muna da rubutun ajamu. Duk ya tabbatar da ya same mu neat, ba kamar yadda ya samu yan kudu ba. Ya samu galibin su tsirara, ba san rufe gaba ba, tsirara ya da su, ba su da kaciya, loɓa ce da su, cin junansu suke yi, ba su san aski ba. Wani za ga gashinsa yadda ka san rago, ya rufe masa kai, ya rufe masa baya, duk haka ya da su, ba su san bihin basira ba. To su sai ya zauna a wajen su ya ta koya musu nasa, shi yasa suka fi sanin nasa sama da komai. To amma mu da ya tsallako wajen mu sai tara komai a shirye yake. To amma duk da haka saboda makirci, ya zai yi ya ɗauke namu ya ba mu nasa? Sai ya bi hanyoyin dabara. Na farko ya sanya mana ƙa'idoji na lokaci. Farko sallah da ya ga mun damu da ita, kuma asali lokaci ake bi, sai ya sa ayyukan gwamnati ba a fita break sai ƙarfe 2. Da ka sai wannan biyun ta yi zai baka kai sallah. To ana nan ana nan sai muka ɗauka sallah ba a yin ta ma sai biyu ta yi. Amma asali biyu baturen mulkin mallaka ne ya sa mana lokacin sallah ƙarfe 2, ba wai Allah ne ya sa mana ba. Kan ya zo sallah tana caccanja lokacinta yadda ta saba. Wani lokaci ta kama ƙarfe 1, wani lokaci ta kai 1:30, wani lokaci 12, wani lokaci 12 da kwata. Amma da ya zo sai ya tsayar da ita a 1, har sai da ta kai yau idan ka zo, ba dan ilimi ya dawo ba, in ka ce za ka yi sallah ƙarfe 1, kai abin kallo ne, saboda an saba da ƙarfe 2. Ya zo malaman addini da ya yi makarantar boko, malaman addini sai ba su ƙaramin albashi, amma na boko sai ba su albashi mai kyau. Da haka malaman addini bo albashinsu baya isa su cin abinci, ballantana hasi sutura mai kyau. To tun daga nan yaro sai ya ga mai koyar da ABCD zai zo nit cikakken kama, amma anakallahu zai zo a firgice. To ba yadda za a yi yaro ya sha'awar anakallahu. Tun daga nan ana nan ana nan, sai anakallahu ya zama shine malamin dukan latti. Ya ce to anakallahu ya rinka tsayawa, tun da shi period ɗinsa dama sai a ƙarshe, to ya rinka tara ƙofa. To yaro da ya yi laifi sai a ce anakallahu ya masa bulala. In makara da anakallahu zai yi karo, sai ƙiyayya ta shiga tsakaninsa da anakallahu. Saboda ba wai yaro ba, ko kai mai hankali, mai dukan ka ba za ku shirya ba, ballantana yaro ƙarami. Ana nan ana nan kuma ya ɗauki Islamic studies sai kai shi ƙarshe, sai ce wai maths da English wai waɗannan subject ne masu wahala, a rinka yin su da sanyin safiya, wai saboda lokacin ƙwaƙwalwa tana fresh. Wallahi ƙarya ne, ƙur'ani ya kamata kai da sanyin safiya, amma sai kai maka ƙur'anin ƙarshe, sai ka gaji, ka galafaita, kana jin yunwa, rana ta ɗau zafi, kana son tafiya gida, sai a ce ga anakan lahuna. Lokacin yara kuma su yi ta ihu saboda gida kawai suke so. Da haka da sun gan shi maƙiyi ne mai tare su. To da wannan fa duk aka ƙi anakan lahu. Ana nan ana nan ma duk aka tarkata su, aka mai da su waje, aka fitar da su daga system ɗin, suka zama ba su da aikin yi. Sai a koma sai malami ya yi yanka kaza, sai a bashi kai da ƙafa. In an yi mutuwa, da ya zo kan gawa, rigar da aka mutu da ita ita ce tasa. Ya wuni a masallaci, shi zai maka sallah a zahar, la'asar, magriba, isha, ya sasanta ka da matarka in kun samu saɓani, ya ɗaura maka aure, ya raɗa maka suna, amma duk da haka a wulaƙance. Wanda in ka duba ta ɗaya ɓangaren, su kuma Kiristoci ba haka ba ne. Su wanda ya fi ƙima a wajensu su ne wa malaman addininsu. Saboda ai abin a fili yake, in dai ka yadda addinin shi ya fi komai daraja a wajenka, to wanda yake hidimar addini ya kamata ya zama ya fi me komai daraja a wajenka. Kuma ko ba komai, manzo Allah dan ya nuna maka muhimmancin addini da ma'abuta addini ya ce maka malamai su ne magada annaba. Yanzu kai annabi da yana nan, kai da kafa zaka rinka bashi? To amma wallahi abin da ya nuna mana, yanzu da annabi zai dawo ƙasar Hausa, wallahi kai da kafan za a bashi. Saboda a kai da kafan ma a da ne, yanzu kai da kafan ma ana bayarwa? Banda dai juyin juya hali da aka samu, malaman suka gane in za ka tafi kasuwa a ce haba malam, yanzu kamar kai ka je kasuwa, shi kuma dan ka a ce kamar shi sai ya dawo ya zauna. Sai suka cuce shi, suka shatale maka kafa, suka hana malam ya je kasuwa, su ba su kawo masa ba. To amma yanzu da kan mage ya waye, duk abin da kake iyawa malami yana iyawa. Duk abin da kake iyawa malami yana iyawa. Za ka yi kasuwanci, malami zai yi kasuwanci. Za ka yi kaza. Da a ƙasar Hausa ko mace ce fa in ta rasa mijin aure sai a ce ta malamai ce, mummuna ta malamai. Ni na san muna yara mun san matan da ake cewa ta malamai a garin Kano, kuma da ka kalle ta ka san din ta malaman ce. Amma malaman da a ba na yanzu ba. An yi zamanin da malamai sun yi baƙin jini a ƙasar Hausa, kamar malaman firamare ne a yanzu. Da ka je neman aure aka ce waye kai? Malamin firamare, shikenan. To da malaman addini ake wannan gashin kumar, da an ce kai malami ne, ina ai mace ba za ta aure ka ba abadan. Amma yanzu duniya ta waye, kan mage ya waye, an yi juyin juya hali, malamai suna iya komai. A yau muna alfahari cikin malamai akwai minista a ƙasar nan, duk da wasu suna jin haushi, yan bakin ciki sai dai ku mutu. Mun riga mun fito, wallahi ba za mu koma ba, wallahi ba wanda zai mai da mu baya, wallahi mun fito duk wata barazanar banza. Mu ma 'yan Najeriya ne. Kuma a ce ku 'yan boko shekara tun da aka yi 'yancin kai ku kuke juya ƙasar nan, kuma har yanzu a rikice take. To ku ban mu mu gwada ku gani. Kuma da mun taɓa riƙewa kan baturan mulkin mallaka ya zo, suwa suke riƙe da ƙasar? Malamai ne. Tun daga kan Shehu Dan Fodiyo, administration na Shehu Dan Fodiyo duk malamai ne. Duk ka je ka karanta, duk wani sarki a gari malami ne.
Shi yake zaunawa ya karantar da addini, kuma shi ne sarki, kuma shi zai shiga ta alfarma ya hau doki a ji masa jinjina. A lokacin addinin yana da mutunci, yana da kima, kuma a lokacin al'umma tana cikin hayyacin kanta, ba a san sata ba, ba a san handama ba, ba a san babakere ba. Sai da baturen mulkin mallaka ya kore malamai daga cikin administration ya kawo 'yan duniya, sannan al'amura suka lalace. Sannan al'amura suka lalace. To ko da a ce yanzu ba za a ce 'yan boko su sauka ba, masu addini su ma su karɓa su gwada, to a yi 50-50 a gwada a gani. Wallahi ni na tabbatar, bana ko shakka, duk inda wani mai addini ya riƙe, insha Allahu in ka je sai ka samu bambanci tsakaninsa da ɗan duniya wanda bai san addinin ba, saboda Allah ne ya ce ba za su taɓa zama ɗaya ba. Am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar? Allah ce ba zai yi ba. Am hasiba allazina tarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ba zai yi ba. Su Kiristoci saboda sun yadda da addininsu, sun yadda da ma'abuta addininsu, sun tabbatar da amana ta fi rukuwa a wajen me malaman addini. Shi yasa za ku ga ko da yaushe su suke ba su umarni suke bi. Shaida akan haka wannan zaɓen da aka yi, gaya min Kirista ɗaya da ya zoɓe. Kusan kaso 99.9 nasu umarnin coci suka bi suka yi zaɓe, kuma yanzu ma shi suke ci gaba da bi har a zaɓen gwamnoni da za a zo a yi a nan gaba, shi suke bi. Kawai zaɓe based on addini, abin da coci ta ce a zaɓa shi za a zaɓa, ba saɓa. Amma yanzu kai limamin unguwarku zai ce ka zaɓi wani, ka zaɓe shi saboda ka raina shi, saboda ka raina addinin, kana ganin addinin ka abun banza ne, kai ma za ka iya faɗa. Ku je ku tambaya, Kiristan da ba malami ba yana tsoma baki akan fatawa addini? Baya yi, saboda ya san wannan area ce wacce ta fi kowace area haɗari. Yanzu za ka samu mutum ka ce da shi ya yi allura, ba zai ba. Yana ya yadda da cewa ka yi allura kai ba likita ba haɗari ne. To haɗarin da ke cikin yin allura a matsayinka na ba likita ba bai kai haɗarin ka tsoma baki a fatawar addini kai ba malami ba. Ya fi, saboda wancan rayuwar mutane gaba ɗaya za ka yi condemning fa. Za ka sa mutane ne su ɓata tsawon lokaci suna abu da sunan bauta, kuma ta bayyana ba bautar ba ce, kuma wannan damejin da kai musu baka da abin da za ka iya biyan su da shi, baka da abin da za ka iya biyan su da shi. Yanzu za ka iya yin mistake a allura, wani ya zo ya gyara ta, ƙila a yi makaranta. Amma yanzu ka kaddara ka yi wa mutum fatawa ƙwaya ɗaya ba daidai ba, ya je ya yi abin kuskure, yanzu abin ya riga ya shiga record ɗin mala'iku, rana kaza ga watan kaza ya yi kaza bisa ga jahilci, wane ya bashi fatawa. To ya zai ya gyara wannan? Wallahi babu gyara, saboda awoyin da ya yi da mintunan da ya sun riga sun wuce, ba za su dawo ba, ya riga ya yi asarar su har abada. To amma nu ba ma kallon wannan. Mu abin da muke gani kawai addini kowa ma zai iya. Shi yasa akwai wata riga ma kowa malam sunanta, saboda wulakanci, kowa ma malam ne, kowa zai iya fatawa akan addini, kowa zai iya cewa Allah ya ce, kowa zai iya kaza. Amma da zaka zo ka ce da shi, dan Allah ba mu labari fili mai faɗi kaza, zana mana shi ka fitar da gida, in ya san bai yi aikin architecture ba, ba zai iya cewa komai ba. Ma'ana yanzu zanen fili ya fi muhimmanci a wajensa sama da fatawa akan addini. To gaskiya ya kamata mu yi hattara. Wannan yana daga cikin haɗarin da mutum zai jefa kansa a cikin rayuwa. Ka ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, ko annabi ya ce alhalin bai ce ba. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya man ƙarya, ko wuta ta cika sai an neman masa waje. Ya sani da gangan ya ƙirƙiri ƙarya ya ce na ce kuma ban ce ba, to ko wuta ta cika sai an nema masa waje. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. To in ƙarya ga annabi tana wajabta maka shiga wuta, to ina kuma ƙarya ga Allah? Kai ka san tafi wannan haɗari. Allah ya sa mu gane. Da haka dai ruƙiya ana riƙar ta sana'a, ba laifi ba ne. In dai likitanci sana'a ne, ruƙiya ma likitanci ce. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙa'ida, ruƙiya ɗin ita kanta ilimi ke gare ta, kamar yadda ilimin likitanci ilimi ne mai zaman kansa. Duk wanda ya shiga ilimin likitanci da ka, ko ya ba da magani da ka, alhalin bai da kwas da gogewa da sanayya ta abin da ya shafi magani, to duk abin da ya shafi mara lafiya sai ya biya.
Wannan ita ce ka'idar addini, kuma haka take har a wajen likitocin, kuma daga addini suka same ta. Duk wanda ya shiga sana'ar ba da magani ko ruƙiya da ka bai sani ba, bai da ilimi a kanta, to duk abin da ya shafi mara lafiyarsa ya biya. Shi yasa malamai sun yi rubuce-rubuce akan likitanci na addini, duk da waɗansu suna musun cewa wai ba likitancin addini. Akwai likitanci na addini. Me likitancin addini? Shine abubuwan da Annabi ya faɗa na magunguna, ya ce kaza da kaza magani ne, kaza da kaza magani ne. In ka san su kai amfani da su, shine likitancin addini, shine addibbun nabawi, likitanci na Annabi. Ibn al-Qayyim ya yi littafi sunansa Dibbun Nabawi. A cikin Sahih al-Bukhari akwai kitabu dibbi, babi ne guda Imam al-Bukhari ya yi shi kawai maganganun lafiya da Annabi ya faɗa. Kaza da kaza yana maganin kaza, kaza da kaza in an yi maganin cuta kaza. Manzo Allah ya faɗi wannan, duk da ba wannan ya zo yi duniya ba, abin da ya zo yi ya fi wannan, domin shi likitancin rai ya zo yi. Shi kuwa likitancin rai ya fi muhimmanci sama da likitancin gangar jiki, dan gangar jiki bai da amfani sai da lafiyar mai rai. To da haka annabawa likitocin rai ne. Shi rai ba a ganin sa, da haka wahayi ne kadai yake iya saita shi. Yanzu cutar girman kai, ba wani likita da ya isa ya warkar da cutar girman kai, saboda ita babu wata ƙwaya da za a sha ta warke, babu wani tabaran hangen nesa ko ta na'ura da za ta hasko zuciyar wani a gane akwai girman kai, babu na'urar da ta isa ta yi wannan. Amma annabawa suke cewa abu kaza da abu kaza alama ce ta girman kai, kuma cutar tana hana mutum shiga aljanna. To yanzu akwai cutar da hadarin ta ya kai wannan? Yanzu ko ciwon zuciya, wanda shine ciwon da ya fi kowane ciwon muni, heart attack, ka mutu yanzu. Dan ka mutu da ciwon zuciya ba dalilin da yake nuna ba za ka shiga aljanna ba, inda kai ka mutu, ka mutu mumini. To amma in ka mutu da girman kai, ba za ka shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr. Manzo Allah ya ce wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To kuma likitoci ba su isa su gane wannan ba. Wa zai gano maka sai Annabi. Sahabbai suka tambaye shi suka ce inna ahadana yuridu an yara thawbahu jamilan wa na'alahu jamila. Ɗayan mu zai so ya ga rigarsa da kyau, takalminsa da kyau. A hadha min al-kibr, wannan ma girman kai ne? Sai Annabi ce a'a. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah yana da kyau, yana ado, kuma yana son kyau, yana son ado. Al-kibru bataril haqqi wa ghamtun nas. Girman kai shine kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Wannan ba magani ba ne? Cuta aka gaya maka kuma aka faɗi maganinta. Abubuwa kaza yana daga cikin alamomin munafurci. Munafurci a zuciya yake. Akwai na'urar da ta isa ta gano munafurci a zuciya? Babu, sai annaba ne za su faɗa. To kaga annabawa likitancin da suka zo da shi ya ɗari na kowa, domin abu ne wanda mutane ba za su iya ba, su suka zo su ne musu. Sauran abin da sauran common people za su iya sai aka ba su su yi, shine ilimin sanin ciwon kai, ciwon kafa, maganin maruru da sauransu. Wannan abu ne mai sauƙi. To duk da hakan annabawa don su yi mana alakoro, bayan su yi mana wancan ɗin suka yi mana gyara, suka ɗan ƙare mu da irin waɗannan. So kaga wancan ɗin ya fi muhimmanci, amma ga wanda ya sani, ga wanda kuma yake da imani. To sannan batun cewa wani zai wani istihara, wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. Ba wani wanda yake wani istihara har ya ce ya gano ma wai abin alheri ne. Wannan somin bokanci ne, somin taɓi ne na bokanci. Istihara asali kowa yake wa kansa, kowa ya yi wa kansa. Jabir ya ce Annabi yana koya mana istihara yadda yake koya mana babbaƙun Alƙur'ani. Daki daki ake ɗora maka har ka iya, saboda ba zai yi ka rayu ba istihara ba. Duk mutumin da yake rayuwa ba istihara yana cikin haɗari fa. Ma'ana kana ganin ka isar wa kanka, komai zaka iya, komai zaka gane, ba zai yiwu ba. Dole kana buƙatar consultancy, kana buƙatar consultant wanda zai rinka koya maka abubuwan da suka fi ƙarfinka. To ba consultant ɗin da zai iya rinka ɗora ka akan hanya sama da Allah. Duk wani abu da ya taso maka duku-duku, to miƙa masa. Allah, wannan abubuwan hankali na ya rabu biyu, zaɓen mun wanne wanne yafi, sai ya zaɓen maka. To matuƙar kana istihara ba za ka rinka nadama a abubuwanka ba. Amma wani abin sai ka daɗe kana yi sai ka gano ashe ka kuskure hanyar. Kamar kai ne za ka je Gwarzo, kawai sai ka yanko ka bi ta nan, ka bi bypass, sai ka koma titin Zaria Road. Sai ka yi tafiya shekara 100 sai na ka gane ashe ka saki titin Gwarzo, ashe nan ne wajen New Side BUK. To kaga akwai matsala. Rayuwa za ta yi kai ta kullum sai ka yi tafiya mai nisa ka gane ka yi mistake ka dawo? Ai ba za ta yi ba, lokacin baka da shi. Haka kullum kan ka shiga abu ba wa Allah zaɓi, da ya saita ka sai kai ta tafiya akan daidai. Kullum kan ka shiga abu ba wa Allah zaɓi, da ya saita ka sai ka hau hanya.
To kana buƙatar wannan. Shi yasa Annabi ya ba wa istihara muhimmanci wajen koya wa sahabbai irin yadda yake koya musu Fatiha. Kaga dai muhimmancin Fatiha, kullum sai ka karanta ta sau 17, ko da baka sallar nafila sau 17. Akwai abin da ya kai wannan muhimmanci a rayuwarka? Kullum ka maimaita shi sau 17 kuma dole ne? Ai babu shi. To yadda Annabi ya ba wannan abin muhimmanci, haka ya ba istihara muhimmanci, kamar yadda Jabir ya faɗa. To da haka istihara kowa yake wa kansa, ba wani ne yake yi wa wani ba. To wannan na jin shine dai ƙarshen tambayoyin da muke da shi, duk da mun tsawaita, a yi haƙuri. Kuma a yau ne insha Allah muke rufe wannan karatun namu, sai bayan azumi in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kamar yadda dukkanin sauran karatuttuka dama muka ce in muka yi ɗaya shikenan mun rufe, sai kuma bayan sallah saboda shirye-shiryen azumi, inda karatuttuka za su zo kuma na kullum ba ji ba gani. Wani lokaci ma azumi a rana ɗaya sai kai karatu sau uku, ka yi da safe, ka yi da yamma, kuma ka yi da daddare. To wannan yana sa irin wannan lokaci mukan ɗan huta, mu ɗan kintsa. Kuma dai shi wannan wata wata ne na yawan ibada, musamman kama daga azumi. Annabi yana yawan azumi a wannan wata. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin yana yawan azumi a wani wata ba in ka cire Ramadana sama da azumin watan Sha'ban. Ta shi yasa ita kanta Aisha wannan watan shine watan da tafi yin ramuwar azumi a cikinsa. Sai su rinka yi tare da Annabi, shi yana na nafila, ita kuma tana na ramuwa irin na larurorin su mata wanda sukan sa su sha azumi. Da haka ko wanda ake bin sa bashin azumi, to a irin wannan watan ya kamata ya mai da hankali, ya yi sauri ya biya kafin kuma na Ramadana na dugari ya shigo. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu riski watan Ramadana da rai da lafiya. Allah ka ba mu ikon azumtar sa, Allah kuma ka karɓa mana, ka sa muna daga cikin bayin da zaka yanta. Abin da muka yi na karatu tsawon wannan lokaci na daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Na to tsari na karatu da sallah insha Allah za mu tattauna, kuma daga baya za a fitar da shi a wannan masallaci, za a gudanar da shi. Amma maganar tafsiri, to wannan ba zan iya yin alkawari kai tsaye cewa za a yi ba, amma dai in an samu wanda zai yin, to ya kamata a ce a yi. Ni bisa ga al'ada ba na yin azumi ne a Kano, so da haka nakan fita in je wata jihar. So da haka kamar yadda aka saba bisa ga al'ada, da azumi ya kusa kwana ɗaya biyu zan bar gari, sai kuma ƙarshen azumi in dawo. Da haka ba zan iya cewa ni zan yi ba. Amin. To amma dai insha Allah in an samu wanda zai yi, to insha Allah za ku ji sanarwa cewa za a yi. La'alla bayan salloli na farilla da ake gudanarwa za a sanar cewa za a yi tafsiri, kuma za a faɗi lokacin da za a yi in ya tabbata za a yi. Allah madaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.